To a halin yanzu dai sojojin ƙasar Najeriya sun nufi bodar ƙasar Nijar domin kai mata babban farmaki a halin yanzu in bata yadda da sulhun da hukumar ECOWAS ta je mata da shi ba. Tun bayan dai sulhun dai da hukumar ECOWAS ta je wa da ƙasar ta Nijar da shi, wanda take ikirarin nan da kwana 7 in dai bata gaggauta mayar da tsohon shugaban ƙasar ta Nijar Muhammadu Bazoum kan kujerarsa ba, za ta yaƙi ƙasar. To a halin yanzu ƙasashen Mali da Burkina Faso sun kai musu babban agaji a halin yanzu. Dan sun bayyana cewa su a yanzu a shirye suke da kaiwa Najeriya ma babban farmaki. A yanzu dai babu abin da za mu iya cewa dangane da wannan sulhun da aka je musu da shi. Dan alamu ya fara nuna cewa ba su yarda da wannan sulhun da ƙasar Najeriya ta je musu da shi ba. Amma dai yanzu dai hukumar ECOWAS ranta ya mugun ɓaci dangane da wannan sulhu da ta je mata da shi suka ƙi karɓa. To dai idan wannan shine farkon shigowarki ko shigowarka wannan tasha tamu na farko, danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen namu a duk inda kuke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Za ku ji cewa sojojin ƙasar Nijar sun bayyana cewa su a yanzu a shirye suke da kai wa Najeriya babban farmaki bayan tallafin da ƙasar Rasha ta kai wa sojojin ƙasar Nijar ɗin na cewa in dai ƙasar Najeriya bata fitar da kanta daga cikin wannan al'amari ba na juyin mulki, za su yaƙi ƙasar ta Najeriya. Amma a yanzu hukumar ECOWAS ta nemi tallafin ƙasar Amurka domin ta dafa mata a dangane da wannan yaƙi da ake shirin yi a ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya. Wanda sojojin ƙasar Najeriya sun kasance sun shiga wannan rigimar ne akan hukumar ECOWAS, wacce ta yi wa shugaban sojojin ƙasar ta Nijar da mai da martanin cewa ya mayar da tsohon shugaban ƙasar ta Nijar Muhammadu Bazoum. In ba haka ba za ta yi ta ƙarfi da yaji za ta mayar da wannan shugaban ƙasar ta Nijar Muhammadu Bazoum. Ku dai ci gaba dai da kasancewa da mu domin kawo muku ingantattun labarai a duk inda suke.